Da wasu sun ci mutuncin iyayensa, sun ci mutuncin malamansa, sun keta alfarmar jama'arsa. Ainihin ya rama, ya mayar da martani irin yadda waɗancan ɗin suka yi su shi ma ya yi. Sai ya zama aka samu sa'insa tsakanin ainihin ‘ya'yan waɗanda suka yi wancan zaluncin. Wasu malamai ne a nan ƙasar suna raye, babu wanda ba su zaga ba a Najeriya, ba malamin da ba su ci mutuncinsa ba, ba wanda ba su keta alfarmarsa ba. Sun zagi rayayyu, sun zagi matattu, sun zagi tsofaffi, sun zagi attajirai, sun zagi masu sarauta. Amma a lokacin da suka yi wannan zage-zagen, ba wani jami'in tsaro da ya taka musu burki, ba wani jami'in tsaro da ya ce musu wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Babban malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano, wato a Sheikh Muhammad Nura Arzai, ya fusata ya tura zazzafan saƙo zuwa ga hukumar DSS ta ƙasa gabaki ɗaya a sakamakon rashin adalci da aka yi wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, aka cire, aka sa shi ya cire rigarsa, aka yi masa bidiyo daga shi sai singileti, aka yada a social media da sassa daban-daban ga al'umma don a ci masa mutunci a sakamakon ƙarar da almajirai da iyalan Albani da Jafar suka kai Sheikh Abul Fatai Sani Attijani na cewa yana zagin malamansu, inda ya ce hukumar DSS bata duba abin da su Wahabiya Salafa 'yan Izala suka daɗe na cin mutunci da su da keta alfarma ta malaman ɗariƙar Tijjaniya da suka yi ba, amma suka fito suka yi irin wannan abu wanda bai dace ba. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken saƙon da shehin malamin ya tura ga hukumar DSS ɗin. A yi sauraro lafiya.
Waɗannan hadisai da na karanta da ayar da take ciki, ina isar da shi zuwa ɓangarori guda biyu ko uku. Ɓangare na farko, muna faɗar waɗannan saƙonni ne domin wani abu da muka gani yana yawo a social media, abinda wasu jami'an tsaro suka yi wa wani ɗan uwa malami musulmi limami jagora a ƙasa a wasu abubuwa da suka shafi addinin musulunci. Sun samu rashin fahimtar juna a tsakaninsu da wasu sun ci mutuncin iyayensa, sun ci mutuncin malamansa, sun keta alfarmar jama'arsa. Ainihin ya rama, ya mayar da martani irin yadda waɗancan ɗin suka yi su shi ma ya yi. Sai ya zama aka samu sa'insa tsakanin ainihin ‘ya'yan waɗanda suka yi wancan zaluncin. Wasu malamai ne a nan ƙasar suna raye, babu wanda ba su zaga ba a Najeriya, ba malamin da ba su ci mutuncinsa ba, ba wanda ba su keta alfarmarsa ba. Sun zagi rayayyu, sun zagi matattu, sun zagi tsofaffi, sun zagi attajirai, sun zagi masu sarauta. Amma a lokacin da suka yi wannan zage-zagen, ba wani jami'in tsaro da ya taka musu burki, ba wani jami'in tsaro da ya ce musu wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne. Sai waɗannan yara samari da suka ga tunda abu ya zama na zamani, ai bari su ma su yi wannan. Saboda haka suka kekketa alfarmar waɗannan mutanen da suka zazzagi malamanmu da iyayenmu da shehunanmu. Shi ne aka samu sa'in sa tsakanin, to har aka kai wajen jami'an tsaro. Jami'an tsaro suka kai rawa wannan ɗan uwa Malam Abdul Fatih Sani na Bauchi, suka tattauna da shi. To a cikin tattaunawar suka yi me ake cewa da turanci suna faɗa, suka convince ɗinsa akan cewa to dai wannan abun kaza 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 kaza. To sai aka samu ainihin har suka ce to tun da dai haka ne zai yi wata magana Ta ya baiwa waɗancan haƙuri, amma ba bayyanawa za su yi a duniya ba, za su ajiye ne ko da wani abu ka taso. Amma waɗannan jami'an tsaro sai suka saba alkawari. Shi ne nake jan hankalinsu, abinda suka yi bai daidai ba, don Allah ko nan gaba su yi ƙoƙari a matsayinsu ‘ya'yanmu ne, musulmi ne, muna musu kyakkyawan zato aikin da suke yi, to bai kamata a ƙara irin wannan abun ba. Wannan da aka yi bai daidai ba, kuma a yi ƙoƙari kar a ƙara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da yake zana alamomin munafikai, ya ce alamomin munafiki guda uku ne: idza haddasa kazaba, idan ya zance sai ya ƙarya; wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba; wa idza tumina khana, idan an amince masa sai ya ha'inci. Kaga a matsayinsu na san ai suna da manya a wajen. In yara ne suka yi wannan, ai sai sun gaya wa manyansu akan wannan abu. Amma sai ya zama da manyan da yaran, ko kuma yaran ne suka ha'inci manyan, ya zama aka bayyana wannan abun ana yaɗawa. Limami, limami, jagora na al'umma, masoyin miliyoyin mutane a Najeriya da wajen Najeriya. To wannan abun ba daidai ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi a wata rawayar wannan hadisin mai ƙwarhodo ya ce ɗabi'u guda huɗu ainihin duk wanda ya yi su ya ce zama cikakken munafiki. Idan ɗaya daga ciki ka yi, to ka samu ɗabi'a ɗaya daga ɗabi'un munafunci. Ya kawo waɗancan guda ukun, ya ce wa idza ahada gadara, a mai ruwayar huɗu, wa idza ahada gadara, idan ya yi alkawari sai ya yi yaudara a ciki, ya zaɓa. Saboda haka jami'an tsaro da suka yi wannan abun suka tuɓe shi daga ci sai singileti, kuma suka dinga yaɗa wannan abun, bai yi daidai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana irin wannan abu. Yaudara ba ta da kyau. Ya faɗa a cikin hadisi yana cewa algadiru yurfa'u lahu liwa'un yawmal qiyamati, mai yaudara za a ɗaga masa wata tuta ranar alkiyama, yuqalu lahu, za a riƙa cewa da shi hadhihi gadaratu fulani bin fulani, wannan ita ce yaudarar wani dan wani. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, shine hadisi na 6171. A wani wajen yana ta innal gadira yunsabu lahu yawmal qiyama fa yuqalu hadhihi gadaratu fulani bin fulani. Wannan hadisan duk mun karanta su, yara ma duk sun iya sun haddace su. To da haka bai kamata jami'an tsaro su yi irin wannan abun ba. In kuma har za a yi, da an taɓa yi wa wasu munanan mutane a ƙasar nan. A ƙasar nan aka samu wani wanda abin da 'yan Najeriya suke ciki na karyewar tattalin arziki da kuncin rashin abinci da kuncin rashin zaman lafiya da kuncin rashin magani da kuncin kowane irin bala'i da 'yan Najeriya suke ciki, mun ji akwai mutumin da ya kwakwaci naira biliyan 172 ko da uku. An faɗe shi, amma ba mu ga an tuɓe shi an ɗauki hotonsa ana yaɗa wa duniya ba. Mun san waɗanda suka yi wannan, mun san sojoji da suka yaudari Najeriya, ba mu gani musu irin wannan abun ba. A 'yan sandan mun san waɗanda sun ci amanar ƙasa, amma ba a tuɓe su an nuna su a cikin al'umma a social media ba. Su ma waɗanda suka yin a cikinsu an samu waɗanda ba za a rasa wasu waɗanda sun yi yaudari al'umma ba, sun yaudari ita kanta hukumar ba, amma ba a yi musu irin wannan cin amanar ba. Yanzu a zo a yi wa limami a tuɓe shi a nuna shi a duniya ana kita alfarmarsa, ba daidai ba ne. Allah ya gani wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Wajibi kuma a ƙi fitowa a ce wannan abin ba daidai ba ne, an ci amanar Allah, an ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira ga jami'an tsaro, muna kira ga hukumomi su yi ƙoƙari su kiyaye mutuncin aikinsu, su yi ƙoƙari su kiyaye alfarman aikinsu, su yi ƙoƙari su kiyaye ainihin matsayinsu, su zama masu adalci a cikin harkoki gaba ɗaya. Wannan sai Allah ya taimake su. Amma zalunci ko mun kankantarsa zai iya karya gwamnatinka, zalunci ko mun kankantarsa zai iya karya aikinka.
Zalunci ko mun kankantarsa, yaudara ko mun kankantarta, za ta iya lalata matsayin aikinka gaba ɗaya. Saboda haka muna fatan mun isa da wannan sako. Allah subhanahu wataala ya gyara al'amuransu, ya gyara al'amuranmu baki ɗaya. Kare mutunci muhimmin lamari ne, bare na malamin addini, masanin addini, wanda Allah ya mar baiwa, wanda bai yi wa miliyoyin mutane irin wannan baiwar ba. Malam Abul Fatih Sani, kowa ya san Allah ya masa baiwa na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma kare mutuncin matattu da kare mutuncin rayayyu, bare ma kare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na farko shi muna nuna masa wannan abun babu komai. Dama duk wannan aikin namu dama a shirye muke, komai zai iya faruwa. Amma wajibi ne in an yi ba daidai ba mu faɗi ba daidai aka yi ba, wajibi ne in an yi daidai mu faɗi an yi daidai. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa a gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillahi, zazzafan saƙo kenan aka saurara daga babban malamin addinin Musulunci nan, wato Sheikh Muhammad Nura Arzai Kano, wanda ya tura zuwa ga hukumar DSS ta Najeriya a sakamakon abin da suka yi wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani na rashin adalci da ya faɗa, wanda iyalai da almajiran Sheikh Jafar da Albani Zaria suka tura gare su na cewa ya ci mutuncin malamansu, inda suka ba su duba abubuwan da su suka dinga yi wa malaman ɗariƙa ba, suka yi musu wannan, suka yi wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani wannan abu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa ga da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.